Eh to, kun san da cewa fruit ɗinmu ba shi da wai specific price wanda za a ce yau wannan abun gashi yanda muke saida shi ₦10 ko kuma 20, yana yanda yake, yakan canja ne. To yanayin kamar yadda kasuwar mu take kenan. Yau za ka iya samun sa a 2000, gobe ka zo ka same shi a 1000, ka ga yayi low kenan. To amma dai mafi akasari dai an fi samun dai sauƙi, inda ko da yaushe dai an fi son sauƙi. Kuma abubuwan nan muna saida abubuwa da dama da yawa, ba ma wai abu guda ɗaya ba ko biyu. Muna saida abubuwa da dama kamar na ƙasar waje, na gida haka, da wanda aka sani da wanda ma ba a sani ba. Inda ba zai taɓa yiwuwa a ce kome ka san shi ba a matsayinka na ɗan adam kenan, inda an ce ba kowa ba ne ya san kome. Akwai date, akwai dabino, akwai a ɓangaren dai ƙasar waje, akwai apple, akwai pear, English pear, akwai grapes, shi ma dai kala biyu ne, akwai seedless, akwai grapes mai 'ya'ya wanda muke kiransa seed grapes kenan, akwai kuma seedless wanda ya kasance ba shi da 'ya'ya. Kana kuma akwai foreign lemon, akwai kiwi, sannan kuma akwai pomegranate wanda muke kiransa ruman kenan da Larabci, wanda ban san sunansa da Hausa ba gaskiya. Sannan kuma akwai sour soft wanda ake cemar fasa dabur kenan, da dai sauran abubuwa ga su nan dai da yawa. Gaskiyar lamari to daman duk abin da aka ce ma an kawo shi important ne, ka san da cewa za ka same shi a yi cheaper than na cikin gidan kenan. Sakamakon ba ma noma shi, ban san dalili ba, saboda ni ba malami ba ne, ni mai sayarwa ne. Na ƙasar mu da za mu yi ƙoƙari mu dage mu noma shi, za ka ga yafi sauƙi, tunda komai alhamdulillah Allah ya azurta mu da albarkar ƙasa.